Ana buga shi wanda waɗanda suke ba da abin nan, mun karance su da dama, mun karance su, muka ga da muka duba sai muka ga cewa to ba zai yi a zo a samu cewa to a tace allurar polio ba 100%. Misalin da za a bara, tun da ya kamata a ce su kansu masu abin nan, akwai wani US patent, da Hausa zan faɗa ko da Turanci? Ban faɗa duka. 4525349 US patent. In mutum ya je ya Google haka, in mutum ya buɗe Google haka, ya sanya US 4525349, 25 349, da kuma US patent 6008036, 6008036. Wato wani abin yana kamar mu da shike mun yi taksisi, muna da kwarewa na wurin za ku gan shi a rubutu ne mai tsawo ana ta magana. Kamar misalin waɗanda suka yi karanci haɗa magunguna, kimiyya ta haɗa magunguna, su da kila za su abin, amma mutane za su ɗan fahimci waɗansu abubuwa na cewa to hanyar da suke bi ɗin suke tacewai wannan ɗin an jaraba ta, an jaraba ta, an jaraba ta, ba zai iya ba da a tace abu ba 100%. Dole sai an samu gurɓata koya take. Sannan abin da nake son in yi magana kan shi shine, shin allurar nan ta polio ta ɗiga ma abin nan tana da amfani ko ba ta da amfani? Wannan tambaya ce wadda nake yi ma mutane don ɗan samu abin da ake cewa kila ko yana da amsa. Wato abubuwan da suke amfani da shi yanzu hasashe ne nasu, amma mun sun hana mu mai hasashe namu. Kun gane? Hasashe ne suke yi, saboda abin da nake cewa shine babu, ni dai har yanzu ban taɓa ganin wani bincike ba, har yanzu ban taɓa karanta ba, ina ta yi kuma har yanzu dai ban samu dacewa ba in ga wani bincike wanda aka yi wanda aka zo aka nuna cewa to kirikiri yau gashi a kimiyyance an ɗiga wa mutum ruwa allurar polio ta kare shi daga kamuwa da polio. Har yanzu ni ban gan shi ba. Ba ku fahimci abin da nake so in faɗa ba. Abin da nake so in ce nan wurin, hasashe ne ake yi a zo a ce a garin Zaria da can bara 2011 mutum 10 ya kamu da cutar polio, amma 2012 mutum 5 ne. Saboda haka aiki da aka yi da polio da aka ba mutane shine ya hana mutane su kamu ko kuma tara mu. Wannan ban cikin kimiyya wannan abu ba karɓaɓɓe ba ne mu gare mu. Epidemiology wannan hasashe ne. Zan yi in zo in yi hasashe in ce wannan ba shi ba ne ba. Wannan wani a ake cewa dabo ne ake mun ko kuma wana-wana rufa ido. Abin da nake cewa a kimiyyance sai an zo an nuna man cewa to duk mutanen nan waɗanda aka ba allurar polio an bi su tun daga ran da aka bi su, ko kyafta ba a yi, a ta su a ga ƙwayar cutar polio burr ta shiga bakin wani, ta shiga bakin shi, an tabbatar da an ɗauki hoton ta shiga, ta je kuma a ga cewa to allurar polio da ƙwayar polio nan sun yi dambe, ƙwayar cutar ruwan maganin polio nan shi ya kashe ƙwayar cutar polio. Kun Gane? In ba haka ba a kimiyyance ba za a yarda da shi ba. Haka kimiyya take. Wayo ake mu. Shi ne nake cewa idan wani zai iya shi hasashe, ni ma dole ne a bani yanci in yi hasashe, amma ni ba a bani wannan yancin ba, saboda an ce doki mai baki ya yi gudu. Suke da jaridu suke ta zan karanta muku jaridu. In kuna zuwa intanet kuke ganin wanda ake abin nan haka, hankalin mu zai bugun tashi. Bari in maimaita wannan. Ina neman hujja a zo a nuna mani cewa to gashi an ba yaro, an ɗiga mashi tun daga ran da aka haife shi, an bi shi har ran da ya mutu, an ga cewa to cutar polio ta shiga cikin shi, kuma wannan maganin shi ne ya hana tun daga ran da aka haife shi. Amma bai kamata ba a ce wani wayo da kwan abu ya zo ya ɗiga ya ta gidan shi, bai san abin da ya faru ba. Akwai dalilai ba iyaka wanda za su hana mutum ya kamu da, kila wanda aka ba bai taɓa gama da cutar polio ba tun da ran da Allah ya halicce shi har ya mutu. Hasashe ne ni ko? Hasashe ne wannan. In har za su yi hasashe su ce 2011 an samu cases 10, amma abin nan su zo su yanke su ce polio ce cuta, ruwan polio ne shi ya rage wannan su abin. Amma ni ya sauka na ce nake cewa zai yiwu tun daga ran da aka haihi mutum har ya kuma ma ubangijin shi, ba inda zai haɗu da cutar polio. Wannan mai yiwuwa ne. To polio tana ruwan wannan da za a ɗiga mai yana da amfani ga wannan mutumin. Misali, mu zo mu ce ga su nan wurin, da wannan, da wannan, da wannan, da wannan. Wannan shi Allah ya riga ya rubuta cikin Lauhul Mahfuz, wato tun daga ran da aka haife shi har ya koma ba inda zai haɗu da ƙwayar cutar polio wild virus haka. Sai ka zo yayi nan kai nan kana ɗauke da abin nan, sai ka taɓa bakin shi ka zuba mai wannan, ba ta da amfani gare shi. Wannan aiki ne na hankali da hasashe wanda ni na yi, kuma ni na gamsu da shi cewa to wannan ruwan allurar polio bai da amfani gare shi ga wannan mutumin. Saboda haka sai an raba. Bai kamata ba a zo a ce duk a yamuce kowa da kowa a masu hadina. Wannan kila da wannan kila za su iya su haɗu da ƙwayar polio wadda take yawo, wadda ake cewa tana kawo cutai. A zo a nuna man cewa to ƙwayar cutar da aka kun tuna a bayanan da shi hida da ne tun da farko ha kila to dukansu Allah ya musu cewa to ba suna cikin mutane masu kuwa, masu ƙarfi wanda za su iya jure ma abin nan. Ta da amfani? To wannan la'alla to shi kuma wannan yana da launin, yana da rauni cikin biyu, kila har ya abin nan ba inda zai haɗu da ƙwayar cutar polio har ya mutu. Kun gani, kila sai ya rayuwar shi tun daga farko har ƙarshe, har kuma Allah kawo shi da hannun shi lahiya lau. To sai kawo cutar polio ka sai kawo wannan maganin polio ka bashi, kawai shi ta shanye, yana da amfani gare shi? Da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, duk cutar polio ba ta da amfani gare su.
Allura. Maganin polio.
Oh, sorry, maganin polio, sorry. Da wannan, da wannan, da wannan, da wannan, duk maganin ruwan allurar polio ba ta da amfani gare su. Kuma yawan mutanen duniya, ni a fahimta ta haka suke. Kun gane? Na farko kenan. Shi ne muke cewa ruwan allurar polio ɗin nan fa, mu mai da hankalin guri guda, ba wai magani ba ne ba. Abin da mutane ba san ji kenan, sai gaba sai ta mene ne abin da yake yi shine wai tsammani ne ake in shiga cikin jikin mutum, tsammani zai zaburar da waɗansu halittu cikin jikin mutum, cikin jikin ɗan adam. Jikin ɗan adam ɗin ya saki waɗansu halittu waɗanda suke idan cutar polio ɗin ta zo, ana tsammanin ta zo, ita ce za ta yaƙi da su. Bari maimaita. Ita in aka ɗiga allurar maganin polio, kwa cutar ce ake tsammanin za ta zaburar da halittu, saboda in ta shiga ciki za a yaƙi da ita. In aka yaƙi da ita, jiki zai san cewa to wani bakon abu ya shigo.
Sai ya saki 'yan masu patrol haka, in suka ga irin shi su kame kawai sai su hidda shi. Kun gane? To wannan ko da wannan ya gama, an gama da wannan, za su ci gaba da patrol kenan. Za su yi ta yi, su ta yi, su ta yi, su ta yi lokaci mai tsawo, wai da tunanin cewa to idan misalin wata cuta ta zo, wannan zai yaƙe ta, sai a kashe ta. Wannan hasashen shi ne suke amfani da shi yanzu, suke cewa to suna son su kawar da cutar polio a bayan ƙasa. Abubuwa wanda suka sani, muka sani, wanda ke ba a san mutane su sani, shine akwai cututtuka waɗanda suke da Turanci ana sa musu self-limiting, masu wanda za su ƙare kamar agana ta ƙare. Kun gane? Saboda abubuwan da suke faruwa, ita idan misalin a zo ta shiga cikin jikin mutum, wanda ke yawancin mutane kuma wanda take shiga cikin su dama suna da abin da ake cikin immunity.
Kariyar jiki.
Kariya jiki, suna da kariya, cikakkiyar kariya. To ba abin da zai faru gare su, kuma za su kashe cutar, za ta abin nan. To saboda haka yawan waɗannan mutane suke yawa, waɗannan masu laulayi ɗin su ne mafi haka ɗan sun san da haka, kuma sun san cewa to sun kusa karewa. To amma ne suna son su yi amfani da wannan ne saboda sun san sun kusa karewa, su cimma waɗansu manufofi wanda yake in Allah da malam zai magana kansu. Akwai bayanai da dama waɗanda suke na farko akan kwaɗayi kuɗi da kuma su cimma wata mummunan manufa, wanda ke ni ba nan zan abu nan ba, so nake tsaya wajen kimiyya a kimiyyance. Wannan hasashe, wannan cuta is self-limiting. Akwai wani bincike da aka yi, wai shi Ruzizi trial, ana tun kamar a yi 1058 wato, wanda ya nuna cewa to mu baƙaƙen mutane Allah ya yi mana laɗifi, Allah ya yi mana wani abin nan. Ku ɗauke Ruzizi trial, kowa ya zo ya bi on internet haka. Mu dama shi ya sanya yanzu suke cewa ba a ba mai mutane adult, manyan mutane. Mu baƙaƙen mutane muna da kariya, cikakken kariya.
Arabia ba ne ba?
A shi ne sai shi ke in zancen shi ayi muna da cikakken kariya. Saboda haka ban ga dalilin da za a zo ba wai a sami babban mutum.
To a duk ƙarya ne.
Eh, duk ƙarya ne, ƙarya su ake tsoratawa.
Kuma wannan hujja ita malamai ke kawo cewa to ai ko Makka ka tafi za ka yi aikin hajji, kana zuwa sai an ɗiga.
Saboda malaman suna kawo, wato suna magana ne ba tare da ilimi ba. Duk malamin da ya zo yi magana ba fannin shi ba, wato ya kawo zai kawo abin ban mamaki.
Zuba ma ruwa ne?
Ah, no problem, bari abina. To shi ne muke cewa menene dalilin da ya sanya suka zo suka matsa suke ta amfani da duk waɗansu? Ok, sorry, ashe ban gaba abin da ba. Wato dalili na biyu.
Scientist.
Eh?
To be scientist.
Eh, hasashen da ake yi na cewa wato allurar polio ita ke kawo raguwa ko kuma rage ko kuma kinta shi ke kawo yawanta, dukansu wannan ba kimiyya bane, ba science bane, ba kimiyya bane, babu kimiyya cikin su, hasashe ne, babu shi. Na kalubalanci mutane su kawo mani bincike wanda aka yi aka nuna cewa to gashi ita ce allurar polio ce ta hana wani mutum ko waɗansu taron mutane ko yara ko masu wane ne kamuwa daga polio. Babu shi. Sai dai a zo a nuna cewa to an ba mutum polio ya kamu da cutar polio, ko kuma an zo gari an zo an samu al'umma da dama, an zo an tursasa musu an ba su saboda suna hidda ta ta bayan gari, ta zo ta gurɓata masa yanayi saboda rashin ƙoshi da rashin lafiya da laulayi da masu ciwon kanjamau su zo su kamu da ita, A zo a riƙa cewa ai ga yawan masu shan inna ya ƙaru a Najeriya. Idan za su yi wancan hasashe, ni zan iya wannan hasashe bisa ga bayanai waɗanda na ba hujjoji bayyanannu ga su nan wurin. Hujjojinsu ne suka ce duk wanda yake da laulayi ko kuma da rauni haka, su ne suke kamuwa da abin nan. Ha, rauni dai maruwaci. Na ba ku bayanai, ku je ku duba Daily Trust ɗin shafi 51 da 52, bayanan da National Demographic abin nan suka yi. Abinda kuma nake son in faɗa wanda ya ɗan abin nan. To abin ya
Ci gaba da abin da
Bar to ci gaba da abin da ya samu wato. Saboda ba wai lecture bace ba, ba lecture bace ba, na rubutu abubuwan ne in suka halarto ma kawai nake abin ɗinsu.
Dama Prof ya ɗan taho maka. Ko Prof zai ɗan shakata kaɗan ya sha ruwa sai.
Akwai abubuwa wanda nake son in faɗa ne, so nake in bi da su daki daki ne, ba zan in yi tsallake. Abubuwa waɗanda suke masu ban mamaki shine mutanen da suke zuwa suke zagin mu cewa to muna amfani da hujjoji na rashin na ƙawanci da kidahumanci da kuma na addini. In mutum ya rasa hujjar da zai zo wani ce ga abin da ka abin nan, sai zo yana zage-zage. Mu ba zage-zage muke ba, wato abubuwa ne muke cewa to dalilan da ya sanya mutane muke cewa a zo a duba, a yi hattara, a yi bincike game da allurar polio. Dalilai ne na kimiyya, dalilai ne na hankali. Dalilai na kimiyya shine mun ce zai yi wata gurɓata. Duk abin da mutum in dai ba mala'iku ne suka yi shi ba, zai iya samu ɓata. Su kuma saboda mun san cewa to da rashin zago, to saboda haka ba wai abin nan ba ne ba, saboda haka zai iya ɗaukar ɓata. Saboda haka a duba a gani. Mun nuna kuma cewa to za a iya samun gurɓatanci, ko mun samu cewa to mun jaraba an samu abubuwan nan sun gurɓata. Su wane da suka abin nan lokacin da abubuwan nan suka taso, rikirkicin nan suka taso, tun lokacin da aka fara yin allurar polio, kamun wannan ta ɗiga wai wannan abubuwan suka faru, ba mu muka fara shi ba, wato ba mu muka fara shi ba. Tun daga America aka faro wannan, su da suka kirkiro ta, wato abin yawo Congo 1958, Hilary Koprowski ya zo ya try shi a nan Congo, da shi kuma Salk da ya a America. Shi ne nake gaya muku cewa to lokacin da ya yi aka zo aka fara kamfani, wani kamfani shi Cutter, Cutter, suka zo aka ba mutane a America. Lokacin da aka fara gwajin allurar polio a America, mutum 52 suka mutu cikin wata 4. Aka zo aka janye allurar. Da aka zo Ingila suka ce a su ba su so wannan abu, kar a musu shi, wato Turawa ne. Wannan abu yana na rubuce. Aka zo aka nuna cewa to ai wannan allura wanda ake cira ta kuɗi, akwai iri biyu da ba ta cira shi san sai sabi da wanda ke wannan ya ce waccan ba da amfani. Shi kuma Salk ɗin wanda ya ta cira ya ce duk cuce-cucen da ke faruwa a America dangane da ruwan allurar polio wanda ake daga saboda allurar Sabin ne, Salk ɗin wanda ya kakaro. Kun gani su tsakanin suna ta gaddama tsakanin su, ba mu muka ce wannan abu nan on internet. Sa'an nan dalilai kuma waɗanda akwai dalili da nake son in faɗa ma mutane. Akwai abin da ya faru a Misra, wani gangami da aka yi na maganin tsargiya, Ina jin na ba baka a labarin shi mana. Tsargiya, kusan bilhaziya ko a fitsarin jini. Sai mu ga cewa to sai a goya a dakon wannan kurtun na maganin tsargiya, a haura kumi, a shiga cikin sahara. Da Hausa nake magana, kun fahimta? Tsargiya kuma masu ana ɗaukata ne cikin ruwa, masu wanka cikin ko kuma masu ƙetare rahi cikin ruwa. To ya saboda Allah, mutum da ke neman ruwan da zai sha, ina zai haɗu da tsargiya cikin sahara? Aka je mutanen da ke cikin sahara, aka ba su wannan magani na tsargiya, shi ake cewa PAT, parenteral anti-trypanosomiasis. Sai ga shi sai daga baya aka falka, aka gano cewa a ashe wannan maganin ya gurɓata da hepatitis C, abin ciwon hanta. Aka cika. To sai ku haƙuri da Allah, abin da ya riga ya faru. Yanzu maganar nan da muke yi, kashi 25 cikin 100, mutum ɗaya cikin huɗu na mutum nan Misira yana ɗauke da wannan cutar, saboda amma mutane ita kuma ana ɗaukar ta ne ta saduwa da iyali haka. Ko da mutum a zo a ce eh, ba wai sai mutum ya tafi ya yi abin nan ba haka. In dai mutum zai jima'i haka, ana abin nan ɗin, wato mutum ya ba matar shi ta in ɗan da zai haifa ya tashi da ita, shi kuma in yayi aure ya abin nan. Kun gani, wannan shi muke ce ma wato nuclear bomb. Wato to irin waɗannan su ne muke jan hankalin su, wato hake ca duba muna da hujjoji na kurakuran da aka yi a baya. Bai kamata ba a zo a ce tarihi wai maimaita kanshi saboda wani sakaci da aka yi. Bai kamata ba. Mu muna cewa mai gyara kayanka, bai zama ba kada ya kasance cewa to ya zama cewa to sauke maraba. A'a, mu muna cewa ne a ba wanda zai zo wai ya zo ya ce wai al'umma wai ta rashin lafiya ko kuma wai a samu wani cuta haka, balle annoba haka. Ba za mu so mutane su shan inna ba, amma kada wajen neman kiba a samu rama, kada wajen neman yin maganin shan inna mu kawo kansa, mu kawo ciwon kanjamau, mu kawo ciwon na dabbobi, mu kawo abubuwan da ma ba ma sani ba. Saboda akwai cututtuka da dama waɗanda suke faruwa yanzu waɗanda suke ba mu san daga inda suka bullo ba. Sai ga jariri ɗan shekara 2 yana da hawan jini. Daga ina aka samu abubuwa ne waɗanda suke da can san ba san su ba. Idan misali mutum zai yi hasashe ya nuna cewa to ai allura polio ce targe kaza, ni ma ina da yancin da zan yi hasashe. Bai kamata ba a zo a ce a tauye mana abin da yin wannan hasashen. In zo in ce irin waɗannan gurɓace-gurɓacen su ne suke kawo waɗannan ciwace-ciwace. In har za yiwu ka zo ka ce dubu ɗaya da dubu ɗaya, sorry, 2011 mutum 100 a Najeriya sun kamu da polio, yanzu saboda an zo an bi kowa da kowa an bashi wannan, mutum 5 ne ya abin, saboda haka allura polio ce ta abin. Hasashe ne wannan. In za ka yi wani hasashen, ni ma zan iya yi hasashen da kuma zan iya in yi shine inda za mu iya tunawa shekara ta 2007 a nan garin Zaria an yi waɗansu mace-mace bayan an yi allura ta sankarau. Ina za ka iya tunawa an yi wasu mace-mace da yawa a nan garin Zaria.
Prof, ba mun so waɗannan matsalolin. Akwai gaba ta biyu wadda bayan Professor Ibrahim Uli ya abin nan za ka dawo mana kansu.
To, masha Allah.
Ai ƙwarai da gaske, ai muna nan, ai insha Allah ka ba iya azahar a dawo a zauna, ai la'asar a dawo a zauna, insha Allah ba matsala insha Allah. Zai da haka, mai girma Professor Haruna daga Pharmaceutical Department ABU, mun gode. Jama'a, taro ya yi taro, mun ji al'amura ɗin masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske, waɗanda babu shakka a kimiyyance al'amuran duk sun fito insha Allah kamar yadda ake buƙatar su. Gaskiya saboda Allah muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya ga waɗannan manyan masana da Allah maɗaukakin sarki tara mana su a wannan wuri. Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, Yallaɓai, mune maka maraba da zuwa. Bayan haka, a gabatarwa mu dama mun ce wannan taron zai ainihin haɗa waɗannan manyan masana don kowanne ya magana a fagen da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mishi ya fi ƙwarewa a kai. Kamar yadda muka ji mai gabatar mana da jawabai da ya gabata ya yi mana bayanai, yana kuma ta ishara akan akwai matsaloli waɗanda malamai ne za su tattauna. Ranka ya daɗe Professor Ahmad Aliyu, akwai wasu tambayoyi da suka damu jama'a tukuna. Na san kamar yadda na faɗi tun kafin a iso, Allah ya ma baiwa ta bincike da laccoci da wayar da kai da rubuce-rubuce akan wannan matsaloli. Za mu ba Profesa dama ya ɗan yi share fage tukuna. Amma kuma akwai wasu abubuwa da suka fi damun jama'a waɗanda suke yawan tambaya. Mai yiwuwa waɗannan 'yan abubuwan da zan ɗan hasaso za su iya haskaka mafi yawancin tambayoyin jama'a. Waɗannan irin maƙudan kuɗi da ake kashewa, to mu mun rasa daga ina kuɗin suke fitowa kuma wace manufa ake so a cimma, domin daga bayanan Profesa Haruna Kaita mun fahimci cewa su kansu Turawa ba sa son wannan allurar rigakafi. Su kansu suke ta bayyana mana illolinta. Duk bayanan da muke tattarowa daga intanet muke karantawa da bayanan da profesa yake kawowa, kamar yadda ya nuna, ai ba ma musulmi ba ne, ba Hausawa ba ne, ba 'yan Najeriya ba ne, su ɗin ne dai Turawa. To shin suwa suke hari da wannan abun ne? Kuma ina waɗannan kuɗi suke fitowa? Gwamnatin Najeriya ce ko gwamnatocin jihohin Arewa ne? Me suke so su cimma? Wace manufa ce ta sa suke wannan abu? Sannan Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu, a matsayinka na malami na Musulunci, lauya, alƙali, malamin malamai, malamin lauyoyi, malamin alƙalai duka, shin gwamnati tana da alfarmar ta tursasa mini in yi wa ɗana allurar rigakafi? In ba haka ba za a sai da gidana a anguwa a kore ni in bar garin, ko kuma a kama ni a kulle ni wata 6? Ko kuma gwamnati tana da alfarmar ta aje ɗan sanda a tashan mota, na taho da matata zan tafi ganin gida, sai a riƙe wannan ɗa da ƙarfin tsiya a ɗiga mishi a tashan mota, in ba haka ba kuma ma ba za a bani in je garinmu ba? Gwamnati tana da wannan alfarmar? Ran Profesa ya daɗe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Ya 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko zan ba da uzurina na zuwa a makare, abubuwa suka yawa. Ni dai rabon da a ce ga Asabar da Lahadi na huta ban na manta ko da yaushe ne. Akwai wata makaranta da ina cikin kwamitin amintattu, ni ne mukaddashin shugaban kwamitin amintattu, rikici ya taso, shi yasa na fara tafiya can, aka fara mitin sai na zaro jikina na taho nan, shi yasa na zo a makare. Amma duk hankali na nan, da suka lura ma hankali na baya wajen mitin din, su da kansu suka ce garin tashin tafi. Saboda wannan magana da za a yi a nan, ni kullum na karanta, ina ci gaba da karatu game da siyasar da ke cikin wannan lamari, baƙar siyasa.
Bayan ɗan abin da na koya na sani wajen ƙwararru kuma kamar su Farfesa Kaita, to kullum sai in dinga ma nadamar me yasa na karanta su. Ga halaka tana ta doso mu, amma shugabanninmu so suke lalle a haɗa kai da su a halaka mu. To sai in ce, to ni me zake iyawa ne? Hatta kai magana ma ya zama laifi. Kamar mako 2 da suka wuce, wani babban mutum, wani yayi minista, ya zo ofishina yana jawo hankali na cewa jami'an allurar polio nan lalle suna so su ma musulmi ne, muna sukan su, ya kamata a zo a zauna. Ce mu ba ma sukan kowa, muna sukan wannan shirin ne. Ya ce to ai in ka soki shiri ka soki mai yinsa. Na ce to ai shiri ba mutum ba ne, akwai masu gudanar da shi. In za ka yaƙi shiri dole ka yaƙi masu gudanar da shi, ko ma ne za ka yi, ko dandaka su ma ne a dandaka su. To shine ya nemi cewa ya kamata a zo a zauna da wancan. To amma kafin ya tafi sai ke ce mana zan gaya musu da kar su kawo kuɗi.
Kar su ƙaro kuɗi.
Kar su kawo kuɗi.
To kar su kawo kuɗi. To.
To ko yana so ya ji ta baki na ne in ce a gara a kawo? Kuma menene in na shiru na ƙyale shi.
Ta yi ne a fakaice kenan.
To yanzu dai ni tunda na ce ni bana, mu ba ma neman kowa. Na ce zan kira Farfesa Kaita mu zauna. Ya ce shi ma ai ya karu, don na yi kamar awa ɗaya na mishi lacca. Ya rasa ta cewa, don a ƙarshe abin da ya ce mun, to duk da cutar waɗannan abubuwa me yasa mutanen mu ke yi? Na ce
kuɗi.
Wallahi da na faɗi wannan sai ya shiru, saboda ya san gaskiyar lamarin kenan. Ko a ƙasashen Turai gaskiyar lamarin kenan. Akwai wata jarida Money sunanta, Money, Money. To an tattauna irin waɗannan matsaloli a ciki da irin yadda ake haɗa baki da kamfanoni masu haɗa magunguna a gurɓata magunguna ko alluran rigakafi. Dama gurɓatattu ne kuma a ƙara musu gurɓata. A yanzu haka magana nan da ake yi, cibiyar da aka yi binciken ƙago ƙwayoyin cutar AIDS, HIV, don da gangan aka ƙago ta. Ina jin zan ɗan yi bayani nan gaba. In na zo nawa bayanin zan fara amsa waɗannan tambayoyin ne tukun. To yanzu haka a wannan gurin ɗakin bincike ne na sojoji a Fort Detrick, Maryland. Da nan da na tafi wajen Farfesa Kaita ma muka buɗe a intanet. In ka shiga karanta bayanan Fort Detrick, Maryland ɗin nan, wannan military laboratory ɗin nan ya ishe ka, sai ka wuni ma kana karatu. To a nan ne aka yi bincike aka ƙago HIV. To yanzu an mai da wajen wai National Cancer Institute, cibiyar ƙago wato ƙwayoyin cutar kansa, har da na sayarwa in kana son ka saya a America, kamar yadda wata jarida Covert Action ta yi bayani. Daga America take zuwa, ana buga ta sau huɗu a shekara. Akwai wata mata wadda tun lokacin da na fara ɗan bincike a 1991, ba Amerika ce, Kirista ce, ana ce mata Elizabeth Sobo. An ce asalin uwarta 'yan Najeriya ce. To ta aiko min da takardu da dama, ta kafa ƙungiya Information Project da suke yaƙin irin waɗannan abubuwa a Amerika. Yanzu haka ma sun gama da ita.
Sun kashe ta.
Sun kashe ta da ita da 'ya'yanta da wanta da duk wanda ke cikin gidan da suke. An daddaba musu wuka an kashe su. Saboda akan Najeriya irin bayanan da ta yi na asiri yana da yawa, ko ni bayanan da ta yi mun suna da yawa. Wannan ƙasar tamu yanzu haka a hannun Amerika take. Akwai rubutu da ta yi na bayanin wani tsararren shiri a rubuce da aka aiko da shi ta hanyar USAID, United States Agency for International Development, yadda za a gudanar da Najeriya, aikin soja, aikin 'yan sanda, kafa dokoki, tattalin arziki, addini, waye, ga yadda za a yi. Kuma wallahi akan shi ake har yanzu.
Dan Obasanjo yaransu ne, ma'aikacinsu ne, don yana ma African American Institute da Center for International and Strategic Studies aiki. Waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, CIA, ƙungiyar leƙen asiri ta America wadda suka halaka Murtala Muhammad, Allah ji kanshi, to su ne suka kafa waɗannan ƙungiyoyi. Obasanjo ma'aikacinsu ne, shi yasa akwai bayanan cewa ya Obasanjo yana sane da kashe Murtala ran da za a kashe shi, a cikin wata makala da ita wannan matan mata taɓa aiko min, "Who Killed Murtala Muhammad?" To saboda haka wannan ƙasar tamu yanzu haka a hannunsu take. Kuma wannan ƙasar nan tamu a duk duniya ba inda suka tasa gaba, ba ƙasar da suka tasa gaba kamar Najeriya. Saboda a cikin takardun da ta aiko min akwai wata photocopy na Washington Quarterly 1989, wanda a ciki sun nuna cewa Najeriya ita ce ƙasar da tafi ko'ina ƙaruwar yawan jama'a a duniya. Ana jin cewa nan da shekara ta 2035 Najeriya za ta zama ta uku a duniya wajen yawan jama'a. Shi yasa suka ta samu gaba. Kuma da yake musulmi suka fi ƙaruwa, shi yasa aka fi ba da hankali wajen kan musulmi. Ko polio ɗin nan da aka gurɓata ta da ƙwayoyin hana haihuwa irin su estradiol, ni ba a fagena ba ne, progesterone, anti-HCG, kamar yadda su farfasa ta suka gano a cikin binciken da suka yi. Zan ɗan lissafa wannan binciken da aka yi akan polio, wanda duk an danna labarin a kansu saboda siyasa. To da aka zo ana bayani kafin su tafi binciken nan, ina jin na riga malam masallaci, amma dai abin da magana ce ta zo, an nuna mana cewa UNICEF ta yi bayani, ni ina zaune, an ce ba inda polio yake a Najeriya sai arewa, sai Lagos, saboda nan ne ake so a saka waɗannan illoli. Najeriya yanzu, jihar arewa da take da polio ba ta iya ba kudancin Najeriya, amma ta tanki ba Burkina Faso, Niger, ina ne, duk duniya kai ma wai ita take watsawa, amma ba ta iya ba kudancin Najeriya ba. To saboda haka musulmi ake hari. Kuma wannan ba zai rasa nasaba da bayanai da bincike da suka taɓa yi suka shayi ba. Ben Wattenberg ba Amerika ne wanda yake yaƙi da ƙaruwar jama'a a duniya, wanda ya rubuce-rubuce. Ɗaya daga cikin rubuce-rubucen shi akwai wani littafin shi, The Third Universal Nation, wanda aka buga a 1991. Ya yi maganan musulmi a inda nake tuna yake cewa akwai dalilai da sun fi miliyan 1000 da suke tabbatar da cewa yau ƙarfin yawan musulmi da tasirinsu a duniya zai ci gaba da karuwa saboda karuwar yawan al'ummarsu. Har ya ba da misali, ya ce a 1950 yawan musulmin duniya bai fi miliyan 375 ba, amma shekara 10 ko zuwa 20 kacal cikin karni na 21 yawan musulmin duniya zai kai miliyan 2000. Saboda haka a san yi kenan. To shine ake mana waɗannan abubuwa. To saboda haka duk abin da ka gani, wannan ita ce amsa. Sannan duk taimakon da mutanen nan za su ba da, wallahi ba taimako a ciki. Taimakon domin bai wuce abin da wannan la'ananne algungumi Robert McNamara yake faɗa ba. Waye Robert McNamara? In ka shiga intanet za ka ga la'ananne shi iblisi ne. Shi ne ya sa aka dinga bam, aka dinga zuba ma mutane bam, ana kashe su a Vietnam. Yanzu haka yana cikin tawagar da suke yayata magana allurar rigakafi a duniya. Yana sakataren ƙasa Amerika gaba ɗaya, ya yi resigning don ya zama shugaban Bankin Duniya, domin Bankin Duniya ba ƙaramin kutun gwila suke shirya ma al'umma ba. Akwai yanda department guda, ɓangare guda wanda yake kula da sha'anin yawan jama'a ko ƙayyade yawan jama'a a duniya, kuma ba ƙaramin kuɗi suke ba da nan ba, kuma su kago ƙa'idoji da tsari Yanda za su zo su saka a ƙasashen mu su rufe tattalin arzikin mu, mu shiga talauci, a kewayo a ce yawan ku ne, a ba ku bashi da taimako. Ɗaya daga cikin sharuɗan bashin ko taimako shine sai kun rage yawan ku, don yawan ku nan matsala ne. To wannan shine gaskiyar lamari. Wataƙila ban san ko ɗan abin da na faɗa, don akwai bayanai da zan yi, ban fara nawa jawabin ba.
Insha Allah.
A kila ya amsa tambaya ta farko, ban sani.
Insha Allah ya amsa, insha Allah.
Na biyu, cewa akwai wata doka da ta tilasta ma mutum a Najeriya dole ya ba da ɗan shi a yi mishi rigakafi. Wallahi abin yana bani mamaki in ga ana tursasa mutane da takaici don ba su san haƙoƙinsu ba. Ba wata doka da ta ce haka. Doka ɗaya da nake iya tunawa ba doka ba ce, don da turanci za ka iya kiranta unconstitutional, ta saba ma tsarin mulkin Najeriya. Duk doka da ta saba mulkin Najeriya, ba muna magana ba ne ma a musulunce, a constitutionce, duk dokar da ta saba ma tsarin mulki ba ta da inganci, har Ƙur'ani ma.
Haka a dokarsu.
A doka, section 1 na constitution abin da ce kenan.
Subhanallah.
Duk wata wannan doka ko wannan tsarin mulki shine mafi girma da ɗaukaka, supreme, da shi aka fara. Duk wata shari'a da ta saba ma tsarin mulkin nan ba ta da inganci, tsarin mulki zai hau kanta. Hatta shari'ar da ake yi tana bin tsarin mulki ne. Shi yasa wani lokaci a nan Kaduna da ake ta rikicin shari'a ne, a gaban Makarfi nake cewa da malamai, na ce wannan shari'ar ba shari'ar Allah ba ce. Shari'ar da ta samu, abin da muka iya samu da kenan. Akwai wani rikici da ya taso lokacin Yakowa kafin a yi zaɓe, tsoro ya kama shi, ni kira taron musulmi, ma na je, aka kawo shirin kundin shari'ar musulunci. An ce ya zo don shi ba musulmi ba ne, zai yana so ya gurɓata ta, kuma ba laifin shi ba ne. Wannan kundin shari'a da kuke gani duka an shimfiɗa shi ta yadda dole ya dace da tsarin mulki, dan in bai dace da tsarin mulki ba, ana yin appeal za a rufe duk shari'ar da aka yi. To lokacin Makarfi an gaya mishi ga yadda zai yi, shi kuma ba ga yadda yake so, yadda yake son nan ba daidai ba ne. Sai aka ga matsaloli, sai aka zo a gyara. To sai wasu limamai suka je suna ta huɗu ba, gwamna ya zo zai gurɓata kundin shari'a musulunci. Su musamman ma kundin shari'a da ta samu. To ni na ba malamai haƙuri a wajen, ce malamai ku haƙuri, don wannan shari'ar da kuke magana, ake magana kundin shari'a ɗin nan, ko ma menene, ko da an zartar da shi gaba ɗaya, ba shari'a ba ita bace shari'ar da kuka saba da ita a Qur'ani da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da littafin malaman fiqh, ba ita bace. Abin dai da ya samu kenan yana kila ya zama wani mataki da za mu taka mu samu shari'ar Allah. To saboda haka tsarin da ake ciki yanzu, dawo kan magana da muke, tsari ne wanda yake babu inda aka ce wajibi ne a mutum allurar rigakafi. Amma abin da nake tunawa, na gabatar da wata takarda akan wasu daga cikin ku sani ba, ina jin ya kamata kuma ma a lecture akan shi ma, don ba bari suka yi ba. Akwai wata doka, dokar haƙƙoƙin yara. Sharrin da ke cikin dokar nan yana da yawa da raina shari'ar musulunci. Akwai wasu ɓangarori da suka ci karo da shari'ar musulunci, amma dan an raina mun ba a ɗauki musulmi komai ba, aka zo aka ƙaci wa za a kama na wannan. In ka auri idan ka aurar da yarinyar yakka ba ta kai shekara 18 ba, ka yi laifi, za a iya cin tare ka 500,000 ko a ɗaure ka shekara 5. Duk wanda ya auri wadda bata kai shekara 18 ba, ya yi duhuli da ita, ya shiga ɗaki da ita, ya yi mata fyaɗe, laifin hukuncin shi ɗaurin rai da rai. Duk yana a ciki. To akwai kashi na 13 da ya ce tilas ne duk wani waliyin yaro, ko ba uban shi ba ne, inda yaron a hannun shi yake, ya kai shi a yi mishi dukkanin alluran rigakafi. To da na zo daidai wannan gurin, duk bayanai na ɗauko na takaita na sharrin wannan, na ce to a ce an kafa mana wannan doka ba ƙaramin kama karya ba ne da zalunci.
Sai na ce wannan, to wannan dokar ita kanta, abin da nake so in ce, ba ta da inganci ma a Najeriya gaba ɗaya. Shi yasa lokacin da abin nan, daidai lokacin da ne wannan takardar, ana rikicin maganar Yariman Zamfara ya auri yarinya a shekara 13. Alhamdulillah, ma ta haifi ɗa namiji. Shine sai na ce masa su waɗannan hukuma da suke ta kiran shi suka dame shi, za a kai kotu. Na ce ya ce musu su kai kotu. Lauyoyin da ke ciki, sai dai ba lauyoyi ba ne, sai dai ba za su faɗi gaskiya ba saboda abin da ke zuwa hannunsu. Sun san wannan dokar ko Abuja ba ta yin aiki saboda ta saba ma tsarin mulki. Ta takaita muku ta waje biyu. A cikin tsarin mulki, a kashi na 13, ƙaramin kashi na uku,
To, aiki.
Ya yi tanadin cewa, amma daga farko ita wannan doka an gina ta ne akan waɗansu abin da suke kira wai yarjejeniyoyi na ƙasa da ƙasa, international treaties ko international convention, wanda a Majalisar Ɗinkin Duniya ake kafa ta, wanda kullum America ita American za a yi amma ta watsi da ita.
Ba sa hannu.
Ba sa yi, ba sa hannu. To Najeriya wai ta sa hannu. Akwai United Nations Convention on Child Rights, yarjejeniyar ƙasa da ƙasa game da haƙƙoƙin yara. Akwai wata kuma the Protocol of the Welfare of Children. To waɗannan su ne waɗansu 'yan uwanmu musulmi suka yi musu aiki har aka samu kundi daga ciki, aka samu ƙudiri, bill, wanda aka kai majalisa ta dokoki ta ƙasa. A munafince, a ɓoye aka mai da ita doka. Obasanjo ya sa mata hannu. Dama Obasanjo dama ma'aikacinsu ne. To kun ji. Amma kashi na 13 ɗin nan, ƙaramin kashi na uku, ya ce irin waɗannan yarjejeniyoyi kafin su zama doka ta ƙasa sai an kai su majalisun dokoki na kowace jiha. Duk jihohin nan na Najeriya majority sun yarda da ita. Ba inda aka yi wannan. Ko saboda wannan kawai ya isa wannan dokar banza ce da wofi. Shi yasa su to abu na biyu inda ta saba ma tsarin mulki, akwai wani ɓangare da ake cewa wato Schedule 2 Part 1 Item 61. Wato wani ɓangare ne a cikin tsarin mulki ya jera waɗansu abubuwa waɗanda ba wanda yake da ikon ya kafa doka akan waɗannan al'amura sai wato abin nan, majalisar dokoki ta ƙasa, exclusive legislative list. To a ƙarƙashin nan an jera su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To a na 61 shine game da aure. Aure, amma ba auren musulunci ba. An ce ba wanda yake da, ba wata majalisar dokoki da take da ikon ta kafa doka game da aure in banda wannan majalisar dokoki ta ƙasa, matuƙar auren nan ba aure ba ne da aka yi shi a bisa tsarin shari'ar musulunci ko shari'ar gargajiya. Wannan ya nuna su a nan ba su da iko kenan, in dai auren na musulunci ne da shari'ar gargajiya. To wannan doka ta cike take da maganar aure. To shine sai na ce ɗayan biyu, wannan doka bata shafi musulmi ba kenan, saboda an magana aure. To aure, in ana magana aure ko a dokance a Najeriya ba ruwan musulmi a ciki saboda wannan ɓangaren. To sai aka zo wai ana neman a kakaba ma musulmi waɗannan ɓangarori da ke a cike take da aure, magana aure. To saboda waɗannan dalilai biyu wannan doka ba za ta yi aiki ba. Tunda haka ne, a kawo mana dokar da ta ce kuma dole sai an ma yaro. Hatta a America, in kana ita na 1980 nawa ne, an kafa doka. Dokar da suka kafa shine duk yaron da aka yi mishi allurar rigakafi, idan ya samu cuta, 76, in ya samu cuta yana da ikon ya kai ƙara don ya ne ko ya cutu ko ya mutu, iyayen shi su nemi diya daga wajen gwamnati ko daga wajen kamfanin hada magunguna. Amma a Najeriya sai a kashe, an kashe banza, kamar an kashe bera. Kuna iya tunawa da abin da ya faru a Kano.
Ba American ne da aka yi aikin da shi, abin ya dame shi, ina jin ya fito fili ya tona asiri. Farfesa Kaita ya sani, shi ya bani labari. Nan kuma wasu sun zo daga ƙasashen waje za su bincike akan maganin saran maciji. Shi akan abin da ya kware kenan, har kyauta ya samu ta duniya a India akan wannan. Amma ya gaya musu za su ɗebi guban maciji su haɗa, ya ce akwai matsala. Ba su ji ba, suka je suka yi, suka ba mutane 30 da wani abu, mutane 11 suka mutu a ciki. Amma sun samu wajen miliyan 300 daga hannun gwamnatin Najeriya saboda kashe mu da aka yi.
Subhanallah.
To saboda haka a taƙaice amsar wannan tambayar ita ce babu doka. Abinda suka samu jahilci na al'umma, sun jahilci haƙƙinsu da cin amanar shugabanni da suke tursasa ma talakawa, sun mai da su kamar tumaki. Shi ya ba da dama har ake tursasa ma mutane. A nan akwai labari da na samu bai kwana 7 ba a ofishinsa. Akwai farfesa guda wanda yake abokin aikin shi ne, HOD ne na pharmacognosy. Ya ce an zo gidan shi za a allura polio. Gidan shi sun gan shi kamar wani ba gidaje. Ya kori masu yin, ya ce ba a yi a nan gidan. Sai ga wani mai raɗin rawani ƙato ya zo gidan shi, mai unguwa ko hakimi. Kai ne kace ba za a yi polio ba a nan gidan? Ya ce eh. Me yasa? Ya ce dalilai biyu, da ilimi da ƙarfi. Ya ce ilimi na shekarun da ne suna da yawa ina karantar wannan abun da sharrinsa, na san sharrinsa, kuma tun da ina da ƙarfi don kare iyali na dole in kare su. To waɗannan suna dalilan. Kuma ya ɗan bincina mishi sharrin abun, sai daga baya je sai zo na ce mishi ai ma bana ma iyali na.
Shi mai anguwa.
Anguwa.
Allah ya kiyaye.
To saboda haka a taƙaice ba doka ba ce, jahilci ne da zalunci suka haɗu. Da jahilci da zalunci. Jahilcin waɗanda ake wa ba san haƙƙinsu ba. Ai kun ga a Pakistan yanzu sun daina yi tunda aka rafke masu yi, an kashe waɗansu sojojin haya ne. Na manta in gaya muku abin da Robert McNamara ya faɗa na shiga wata magana don ya ba mu talhisin gaba ɗayan abin da suke aiko mana da shi, ko allura polio ne ko ba polio ba. Robert McNamara ya yi shugaban Bankin Duniya, inda ake kulle-kulle yadda za a rusa tattalin arzikin ƙasashe, musamman na Najeriya, don saboda a rage yawan mutane. Yake cewa a 1963, lokacin shugaban ƙasa Kennedy na Amerika, yake cewa mu ba mu da makamin da ya fi taimakon da muke aika ma mutanen nan, taimako irin taimakon nan da suke aika. Ya ce ba mu da makamin da ya fi shi, domin mun tabbata duk inda muka aika da irin wannan taimako ba sai mun aika da sojoji ba, sojoji ake aiko mana. Kamar yadda lokacin da Clinton ya taɓa kawo ziyara ƙasar Najeriya ko a wannan shekara, akwai ƙungiyoyi a Najeriya sai wanda ka ji akan rage yawan jama'a, irin su Pathfinder, irin su Lucius Packard Foundation, irin su Futures Group, balle uwa uba United States Agency for International Development, ita ce lema su gaba ɗaya. To Lucius Packard Foundation kila wani bai taɓa jin sunanta ba ma nan sai. To a lokacin taimakon da suka ba da ya kai kimarsa na dala miliyan 35 na Amerika. An ba ƙungiyoyin addini a lokacin wani ɓangare daga ciki ECWA Church, Form 1, ƙungiyar musulmin mata ta Najeriya, suna da asibiti a Kaduna. Na ya taɓa wata lacca a nan Katuru Road a kan irin waɗannan abubuwa, sai wani ma'aikacinsu da muka fito ce, ai wallahi nan nake aiki, mu sun kawo mana alluran hana haihuwa da magunguna contraceptives, amma mu wallahi mu ba mu raba ba, sai muka je muka sayar ma wasu chemist. Na ce kun gama aiki.
Wai ba kuɗi za su ba da ba. Ai shi yasa a 1989 an taɓa sayan, Amerika ta taɓa sayan kwandam, kwaroron roba, wanda yawan shi ya kai miliyan 80, miliyan 860. Aka raba, an ce mafi yawanci Afirka aka yi da shi, don Afirka su suka fi kowa karuwa na Afirka, Najeriya, don duk cikin nan Afirka huɗu akwai ɗan Najeriya ɗaya. Shi yasa za ka ga kwandam, ka je in aka sai kwandam, ba abin da ya kai shi arha. Ai ko kuɗin yin shi ba a mayarwa, saboda kyauta ake ba da shi. Su a ɗan sassayar ma, don kada in ka zo kana ta ba da kyauta wani zai tunani, me yasa yake ba da kyautar nan? Wani lokaci mutane sukan ɗan yi tunanin, kamar yadda wata algungumar baturiya ta zo nan, ta zo tana, ni kaina ta zo wajena akan kai da iyali kuma da polio, inda za ku san suna da alaka kenan. Ko kwanan nan ta rubuta wani littafi, The Politics of Polio in Northern Nigeria, ya fi shafi 200. To ta zo tana tawa mata tambaya akan yawan haihuwarki nawa da mijinki, nawa kika haifa a asibiti, nawa suka mutu, ya kuke a ɗaki, ya ka da fom ta cika. To saboda haka sai in ta gama tambaya sai ta ba da magi. To a rahotonta da na karanta, dan bayan ta koma ta kai rahoto, take cewa sai aka dinga yayata jita-jita, ai akwai maganin hana haihuwa a ciki.
Shi magi shi
Magi. A mutane suka dinga yayatawa, take cewa ha, monosodium glutamate, farin magi, ai akwai abubuwan da suke ma ƙwayoyin cuta illa, an ƙwayoyin haihuwa illa a ciki. Ni da kamar yadda ban san Farfesa Kaita ba sai bincike ba kila kai. Yawwa, Dr. Hafiz Abubakar, wanda ya yi kware akan kimiyyar abinci, food technology, a shi ne ya rubuta, ya gabatar da takarda akai irin illolin kafu zabo, ya sa hawan jini, ya sa asma, ya kashe, ya ma ƙwayoyin haihuwa illa, ya cutar da gani, ya sa yara su dinga tsumburewa. Kwarai. To yana daga ciki. Don akwai takardar na ba wani Malam Adamu Manumfashi, suna da wata majalla ta Hausa, ya fassara. Yana nan da majalla ta tsaya dai, amma ina da copies na majallar da aka yi mishi taken "Ashe kafu zabo na kisa". Sunan ɗin kenan. To saboda haka a taƙaice duk abubuwan da suke kawo mana babu alheri a ciki. In na zo nan gaba zan bayanin yadda shi Robert McNamara, irin wasu maganganunsa da irin shirin da yake yi, wanda kuma yanzu haka America ta ɗauka da mahimmanci. Su Bill Gates ɗin nan, Bill Gates wanda aka ce lokaci wani lokaci ya fi kowa kuɗi, yanda yake ba da ɗaruruwan miliyoyin daloli saboda allurar da aka tana taimakawa wajen rage yawan jama'a. Ga nan suna yi a Kano da Dangote a Kano kwanan nan. To ina jin watakila wannan ɗan abin da na faɗa.
Sun kafa kamfanin yinta?
A'a, taimako.
Oho, taimako.
Na yadda za a dinga ba da allurar rigakafi da sauransu.
Na.
Na jin a labaru duk wanda wani daga cikin wasu daga cikin kunan sun ji. Yes, da Dangote da Bill Gates. Bill Gates ya zo ƙasar na ai. Ya je hawa wajen sarkin musulmi.
To.
To ina jin waɗannan tambayoyi
sun amsa tambayoyin insha Allah.
To na iya ci gaba da
Ai ƙwarai da gaske. To jama'a, yanzu a fara jawabi. Allah ya saka da alkhairi.
Na ce akwai wannan abun da population da shi na yi muku da shi ko a YouTube.
Wanda zai shiga intanet, akwai Bill Gates on World Population, zai samu wannan bayanin da maganan da YouTube.
A YouTube ne.
Ok, YouTube.
Bari zan turo ma shi yanzu ma.
To insha Allah.
A ni ba kwararre ba ne, ga Farfesa Kaita shine kwararre a nan.
A fannin lafiya.
Amma da yake wannan abu yana da alaka da kashe mutane.
Na'am.
Kalmar da na yi amfani da ita ta kisa, ina nufin kisa ɗin. Da farko akwai wata yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa, United Nations Convention, akan Kisan ƙare dangi shine suke kira genocide ko? Kisan ƙare dangi wanda aka kafa a Majalisar Ɗinkin Duniya a 1948. A cikin wannan yarjejeniya wanda su ne ake ƙaƙaba ma ƙasashe kuma su mai da su dokoki a ƙasashensu, ya yi bayanin fassarar kisan ƙare dangi. Daga cikin abubuwan da ya yi bayani na ma'anar kisan ƙare dangi akwai cewa ka samu wasu jama'a ka takura musu, ka hana su haihuwa. Ya takura haihuwar waɗansu mutane kamar yadda Amerika ke mana. To kisan ƙare dangi nan shi yasa na ce kisa, ina nufin kisa, saboda su ma abin da suka faɗa kenan. Ba wai sai ka je ka sa bam ka kashe mutane ba, kamar yadda suke ma abinci a Amerika da idan an ga abinci zai yawa, saboda su suna da hanyoyi na zamani, saboda abin nan shinkafa ta yawa, alkama ta yawa, farashi zai yi ƙasa, sai a saya miliyoyin tons sai a je a zuba a teku saboda kada farashi ya zo ƙasa, saboda kada mu ci mu koshi. Ashe yasa su sai su ci su koshi har ciwon koshi ya kama su mutu. Mu kuma su haddasa mana yunwa, ciwon yunwa ya kashe mu, mutuwa kuma mutuwa ce wallahi tallahi. Obesity da ciwon zuciya ba wani abu ke kawo su ba Amerika da ƙasashen Turai sai yawan cin abinci da maiko ya haddasa musu matsala. Kaga mutum ya ɗinɗimi ne kamar katuwar gangan dindufa, saboda haka sai haddasa mushi matsalar zuciya. To shi yawanci shi kashe su. An zalunci ƙasashen duniya, an kwaso duk tattalin arzikinsu an jibge Amerika da ƙasashen Turai, suna ci su koshi har ciwon koshi ya kama su su mutu. Alhamdulillah, Allah mai adalci. To saboda haka yadda suke ma abinci haka kuma suke mana. Da farko zan kawo wasu abubuwa guda biyu wanda Farfesa Kaita ya san su, a paper shi ma akwai inda ya quoting ɗinsu. Tsari ne da Amerika suka yi na yadda za a rage wa mutanen duniya. Abin in mutum ya ji sai ce ko ba da gaske ba ne. Sun sha tuntuni, an daɗe ana shirye-shirye. Yanzu tun zamanin shugaban Amerika Johnson har aka kawo kansu Kennedy. Lokacin Johnson ma kwamiti aka kafa guda, wanda ya shugabanci wannan kwamitin tsohon janar ne na soja, General William Draper. Na san wannan General William Draper, har an kafa wani kwamiti yanzu yana nan, committee on the Population Crisis Committee. To saboda haka, amma shugaba na farko na America da ya fara, aka ba shi shawaran babban abin da zai taimaka, yana cikin manyan abubuwan da za su taimaka ma rage yawan mutanen ƙasashe masu tasowa, shine a dinga kai musu taimako. To a lokacin Johnson ya ba da dala miliyan 10 a fara aiki. Har ma shine aka kafa wata ƙungiya, United Nations Population Fund, wanda take kula da al'umma, sha'anin yawan mutane a duniya. Wannan ƙungiyar ita ce ta je Azhar University ta kafa Population Center, inda za a dinga jin ayoyin Alkur'ani da hadisai domin a shawo hankalin musulmi su yarda da ƙayyade yawan jama'a, ƙayyade iyali ko tsara iyali ko tazara haihuwa, duk abu ɗaya ne. Shi yasa nan Najeriya za a ga ana ɗiban malamai da limamai ana kai su Azhar University, sai a yi musu lacca akan ƙayyade iyali. Dole ba za su ce ƙayyade iyali ba, tazara haihuwa. Ai Allah ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini, sai ya tsaya a wurin ba liman arada an yutimma rida'a ya ce, amma ba za a karasa ba. Sai a ce dole in matarka ta haihu kar ka sadu da ita, kar ta ciki sai bayan ta yaye yaro, kuma dole dole ta yi shekara 2. In ta shekara 2 ka koma mata ta ɗauki ciki, sai ta yi wata 9. A taƙaice so suke su ga sai an yi kamar shekara 3. Kuma sun faɗa akwai policies na nan ƙasar da aka taɓa kafa, aka shasha kafa su haka nan.
Bara can ne wajen farfesoshi bakwai aka turo mana munan, da likitoci da waye da waye, da kuma wanda suke farfesa a dirasatul islamiyya, su zo suna jan ayoyin Qur'ani da hadisai na azalu da sauransu. An jabirin kunna na azalu wal Qur'ani yanzulu, shikenan. To ina kuma hadisin abin nan Jazama bint Wahab, wanda annabi yake siffanta azalu da alwa'adul khafi, to da dai sauransu. To saboda haka wannan abu yana tafiya, amma karo na farko sun daɗe suna wannan shirye-shirye tun 1920 da wani abu, amma karo na farko da aka siyasantar da abin shine a wani taro da aka yi a 1974 a Bucharest, Romania, wanda America a nan taso a kafa wani abu, ita ce shugaba. Ƙasashen su Argentina, su Algeria, har China da sauran suka ƙi yadda don sun hango manufa America. America ta ce to haka ne, bari kwa gani. Shine da suka dawo gida sai suka je ƙarƙashin Majalisar Tsaro ta America gaba ɗaya, sai aka kafa, aka je aka tattauna, aka yi tsari a rubutacce yadda za a ɓullo mana a rage yawan jama'a ƙasashen duniya, musamman ƙasashen musulmi. Dan akwai wani ɓangare a cikin wannan tsari da aka yi, ƙasashe 13 aka ce karuwar yawansu ya fi haɗari. Akwai Najeriya a ciki, akwai Pakistan a ciki, akwai Sudan a ciki, akwai India akwai ciki, akwai Ethiopia a ciki, Habasha, wanda mafi yawancin mutanen Habasha musulmi ne, an dandan ne su ne. To duk ƙasashen nan 13 da suka faɗa, wallahi mafi yawancinsu musulmi ne, har da Najeriya. Najeriya kam wuri guda magana musamman aka yi a kanta. Najeriya tana da tattalin arzikin da ya ishe ta, saboda karuwar yawan jama'a wajenta ba zai zama matsala ba, kuma sun san shi ne tushen ci gaba. Mu muka ƙyale Najeriya, nan da shekara ta 2000 yawan mutanen Najeriya zai kai 120. Alhamdulillah, yanzu ku ana cewa ya wuce miliyan 200 ma. Zai ci gaba. To shi yasa kuka ga mun zama mu ne karan bara na farko, the first target, alhadaful awwal wajen wannan al'amari. Saboda haka ba mamaki. To wannan tsararren shiri shine National Security Study Memorandum 200. In ka shiga intanet zaka document din ya kai wajen shafi kusan 200 da wani abu. Ni Elizabeth ta taɓa aiko min da na asalin ma photocopy da ta yi. Sai kuma the Global 2000 Policy, wanda tsari ne da Edmund Muskie, Secretary of State zamanin Carter, ya sa hannu. Manufarsa a taƙaice, ko yanzu ka shiga intanet ka gani, akwai three parts na report da aka ba Mr. President na shirin da aka tsara da za a kashe mutane zuwa miliyan 2,000 zuwa miliyan 3,000. Wannan shi yasa aka kago HIV, kamar yadda Dr. William Douglas yake faɗa a wata majalla ta America, The Health Consciousness, ta watan Disamba 1987, inda ya mataken abun "Who Murdered Africa?" Ya ce ba ayar tambaya, ba tambaya ba ce da turanci ka ce who, a'a. World Health Organization, ƙungiyar lafiya ta duniya, ta kashe Afirka da ƙwayoyin cutar AIDS. To bayanin da ya shi ne ya ɗauko daga cikin wata jarida ta ko bulletin, ban san zan fasara bulletin da Hausa ba, ko jarida zan ce ko irka, to ta wannan ƙungiyar World Health Organization a 1972, inda ta kiran masanan ƙwararru na Amerika su ƙago wasu ƙwayoyi da za su iya karya garkuwar jiki, shine HIV virus. Suka haɗa waɗansu ƙwayoyin cuta na kansa a jikin shanu, bovine leukemia virus, da kuma wasu ƙwayoyin cuta na kansa a jikin tumaki, sheep visna virus, suka samo HIV virus. Da suka samo, sai suka zuba a cikin allurar rigakafi ta agana, smallpox, da yake wannan lokacin shine matsala.
Suka aika ma mutanen Zayar, Rwanda, Burundi, Tanzania, Malawi, Uganda da irin su kudancin America ma, irin su Brazil da Haiti. Mutanen da aka yi ma allura da wannan gurɓataccen abu da aka gurɓata shi da HIV, ƙwayoyin da ke sa AIDS, sun kusa miliyan 1000.
Subhanallah.
Ya nuna muku cewa ba ruwansu da addini. Mutanen Zayar fiye da kashi 70 Kiristoci ne, amma a nan mutanen da aka yi ma allura da wannan gurɓataccen maganin ya kai kusan miliyan dubu a miliyan 37. Shi yasa yanzu mafi yawancin mutane suke ta mutuwa a wurin saboda HIV. Akwai wani bayani da na taɓa karanta a wata jarida, mutanen Kenya ana jin kusan kashi ɗaya bisa huɗu ne ko bisa uku sun mutu, sun mutu. Akwai ƙauyuka da zaka je ka samu 'yan yara duk iyayen sun mutu, HIV ya kashe su. Saboda a cin wannan ban, kamar yadda Craig Hewlett yake faɗa, wani ba America da ake mishi tambaya, ya ce yana lecture a wata jami'a, ya ce ni AIDS ɗin nan bana son magana akan shi, bana ma son tunani akan shi, amma ni ina fahimtar an ƙago shi ne aka ce ba magani, ba abin da bai da magani, sun san maganin shi, amma sun ce ba magani saboda sai sun ƙago shi da manufa ne, sai an cimma manufar sannan daga ba a ce an samu magani. Kuma saboda munafinci, wai America ce yanzu ke gaba wajen ba mutane maganin HIV. To akwai AZT ma da aka fara ba mutane, aka ce shi ma yana haddasa, wasu sun yi bincike suka ce yana haddasa ciwon AIDS a wannan lokaci. To saboda haka yanzu manufar waɗannan mutanen su kashe mu don su rage yawan mu, ba su kashe mu kaɗai ba, wanda ma za a haifa nan gaba a hana zuwansu. Wallahi tunaninsu game da mu bai wuce tunanin Malthus da tunanin Margaret Sanger ba. Margaret Sanger ta zo bayan Malthus. Malthus shi ya fara waɗannan bayanai. Malthus mutumin Ingila ne, masanin tattalin arziki, rabaran father. Tunaninsu shine al'umma, mutane suna ƙaruwa kuma suna da buƙatar cin abinci kuma suna da buƙatar jima'i, saboda haka dole su ci gaba da ƙaruwa. To amma kuma suna buƙatar abinci, amma kuma abinci ƙaruwar da yake yi ƙaruwa ce wadda take da cikin sanda, don ƙaruwa ce ta lissafi, ɗaya ta zama biyu, biyu ta zama uku, uku ta zama huɗu. Kaga wannan ƙaruwa ce ta lissafi. To akwai kuma shi su kuma mutane suna ƙaruwa ne ƙaruwa ta ninninkuwa, geometrically, biyu ta zama huɗu, can huɗu sai ta zama takwas, takwas sai ta zama 16, 16 ta zama 32, 32 ta zama 64. Haka za a yi ta yi. Ya ce irin wannan karuwar bayan kowace shekara 50 sai ka ga ƙasa ta ninku, musamman mu Najeriya yanzu haka suke mana lissafin nan. To saboda haka ya ce dole a samu hanyar da za a samu daidaita biyu, shine hanyar da za a hana karuwar yawan jama'a irin wancan karuwar. Shine ya ce to abin da ya kamata a yi, a ƙago hanyoyin da mutane za su yi ta mutuwa. Saboda haka a dinga gina gidaje a kusa da gurɓatattun kududdufai, saboda annoba ta tashi, kaga mutane da yawa suka mutu, sai a samu tsafta. Ya ce mutane da suke cewa mutane su yi tsafta, yau a ƙarfafa mu mutane gwiwar su dinga ƙazanta saboda cuta ta biyo su ta kashe. To wallahi wannan shine tsarin nasu. Kuma Margaret Sanger ta ƙara ƙarfafa wannan. Ita nas ce ba Amerika, tana cikin masu tsananin kishin launin fata da wanda su ma kuma abin da ke sa suna yi kenan. Ko Bill Gates abin da ya kai shi kenan wannan taimakon. Ita wannan la'ananniyar mata cewa ta yi ma duk wani wanda ba bature ba, baturen kuma mai hannu da shuni, duk yayi ne ta ciyawa a cikin gona. Crops su ne amfanin gona, to su ne Turawa. Sauran duk wanda ba bature ba ciyawa ce da ya kamata a nome, a nome ta don kada ta dami ainihin amfanin gona. Ya za a nome mu? Ta ce a ƙago hanyoyin da za a hana haihuwa.
Ƙungiyarta ita ce har ma ta kafa ƙungiya Planned Parenthood Federation of the United States, wanda ya ƙarshe aka samu ta duniya. A nan Najeriya ma akwai reshe, yanzu a Kaduna akwai headquarters na nan. Da akwai wani ɗan uwa ya taɓa musu aiki, mun sha abin nan da shi, alhamdulillah, Allah ya taimake shi, mutumin kirki ne wallahi. Da ƙarshe Allah ya taimake shi ya bar aikin. To saboda haka waɗannan su ne manufofi. Shi ya sa ake bin hanyoyi da dama na kashe mutane. Robert McNamara abin da yake cewa, bayan irin ganin mutanen da aka kashe a Vietnam, bayan irin mutanen da aka kashe su, suka hada mutanen nan Rwanda da Burundi, suka ba da makami, har lada suka ba su, wanda suka dinga kashe wannan Tutsi da Hutu ɗin nan da sauransu. Wallahi su suke ba da makamin, kuma har kyauta suke ma masu kisa. To amma suka ce kashe mutane a yaƙi mun ga ba zai warware mana matsala ba, don wai yawan mutanen da ake kashe ba bai taka kara karya ba. Saboda haka suka koma maganan ƙayyade iyali. Suka ce dole a samu mata a kashe masu yawa, dan ka kashe mazaje da yawa, ka kyala mata da yawa, namiji ɗaya zai iya ma mata 10, 30, 40, 50 ma ciki. To me aka kenan? Shi yasa suka kago hanyoyin allurai nan. Kamar a Philippines akwai inda suke gurɓata allurar tetanus da ake ma mata. Yawanci za ga mata masu ciki ana musu wata allura, wallahi akwai illa a ciki, akwai makirci. Shikenan suka gurɓata wannan allura da anti-HCG, wannan wanda yake sai a ga mace ko ta samu ciki sai ya zube. Wata ƙungiyar addini ta Catholic suka tashi tsaye su yaƙi wannan al'amari, da gwamnati da World Health Organization suka dinga yaƙar su. Amma a ƙarshe, kamar da farfesa ya bayani, aka zauna suka tabbatar akwai gurɓata a ciki, amma sun ce is insignificant, da ya ba yawa. Shi ma kamar da a nan Najeriya ma haka aka yi mana, akwai lokacin da aka yi mana wannan. To saboda haka wato manufar tasu kenan. A nan ina so in bayanin abin nan Robert McNamara, ko kuma dai saboda in iya takaita abin, bari mu dawo kan magana allurar rigakafi kanta kai tsaye kawai. Amma wallahi hanyoyin kashe mu da hanyoyin rage yawan mu, allurar rigakafi ɗaya ce daga ciki. Tunda saboda haka zan bar sauran, saboda ba lokaci kuma kan allura ake, sai mu dawo kanta. To allura rigakafi yana da alaƙa da shirin ƙayyade iyali da ƙayyade yawan jama'a. Za ku ji suna musantawa, wallahi kuma ƙarya suke yi, su kansu sun sani.
Malam, wato babban abin da yake ta mana da hankali irin waɗannan ƙarerai, wallahi malamai ne waɗanda kusan kowa yana saurare za su rinka nabgo ayoyi da hadisai suna faɗin waɗannan maganganu. Duk da ike kana ta ishara lallai dangane da matsalar lokaci, ko da za a taƙaita ɗin, haƙiƙa malam za a iya sa mana wani lokaci domin wannan abun wallahi a yanzu dai ba mu da wani concern da ya wuce wannan tsakani da Allah. Kuma mu muna da lokaci, amma ku ne kuke da hidindimun ɗalibai da yawa a wurare da yawa. Amma wallahi mu muna da lokaci, ma'ana in gobe aka ce za a taru, in wata Lahadin aka ce, in Asabar aka ce, duk ran da aka ce, da magariba ne, da la'asar ne, da safe ne, duk yadda ya muku daidai.
A ni da kaita Muna iya barin duk wani abu mu zo mu.
Yawwa.
Akwai cikin yan uwanmu da muke yaƙin nan, wasu abin bakin ciki ruwa ya ci su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ya sani.
Na'am.
Farfesa guda na haɗa magunguna an saye shi.
Inna lillahi.
Abin magana.
Shine nake cewa to malam, in zai yiwu in aka tattauna matsalar yanzu a taƙaice, saboda yanzu muke saƙonni ya isa ga duniyar 'yan jaridu su isar da waɗannan manufofin, waɗanda za su iya daga ciki su ne.
Cewa mu ga abin da ya dame mu. To al'umma kuma a ci gaba da zuwa ana wayar da kan malam, ku sa mana wani lokaci wanda za a zo da waɗancan laccoci da shi Prof ya fara magana dangane da in ma za a gayyato wasu ƙwararrun likitoci ne waɗanda za a zo ana magana da yarensu, suna fahimta ku, kuna fahimta su, mu kuma ana samun faɗa yawan wasu faɗa, ana fassara mana, muna gane me ake nufi. Ɗaya kenan. Na biyu, sai wancan matsalar Child Rights Act. Muna buƙatar laccoci akan waɗannan, wato waɗannan matsalolin, jama'a, suna barazana game da rayuwarmu ne gaba ɗaya. So da haka duk wani abu da za mu yi tunanin yana da muhimmanci, to ina ganin shi abin ba za mu samu cin moriyar muhimmancin shi ba sai in muna wannan rayuwar. To wannan wata barazana ce. Kuma yanzu mu mala yake wata ishara, idan an samu wata ƙungiya ta Catholic, wato Roman Katolika, sun tashi sun ainihin addabi wasu gwamnatoci da wasu manyan ƙungiyoyi haka a duniya har suka yi nasara, gwamnatocin suka amintu cewa eh, akwai ɗan ɓurɓushin cutarwar, wanda wannan babban nasara ce. To ga dalilin da al'umma irin mu musulmi a arewacin ƙasar nan ba za mu tashi mu ainihin turje mu jajirce cewa ba mu yarda da wannan abun ba. Saboda haka gaskiya malam, mun ji daɗi, mun gode, kuma wallahi muna da lokaci. Muna fatan kafin a tashi ɗin nan a yanzu ku faɗa mana ranaku da lokuta wanda zai zama daidai da ku, mu kan muna da lokaci. Allah ya saka da alkhairi.
Musamman shi ya fi ni zirga-zirga.
To.
Don yana kafa
Faculty ko?
Faculty na pharmaceutical a jami'ar Sokoto.
Na haka ne.
To ni ma ɗin da ɗan akwai dai abubuwa.
Na to malam, ko da dai wancan na Child Rights Act ɗin can, sai a samu rana kafin a tashi don a yi amfani da wannan zaman a cewa rana kaza, lokaci kaza, jama'a su zo, wata doka ce da za a sa ta kaza kaza.
Yawa ito.
Wallahi yanzu akwai wani ɗan nan jihar Kaduna, makon da ya wuce zo ya 'ya'yan shi rijista a nan, suna America yanzu, zai taho da su mako mai zuwa akan irin wannan dokar. Yaran suna neman su lalace, don haka ya ga cewa kawai bari ya gudu da su gida ya zo ya abin nan. A kan irin wannan doka akwai wani babban ɗan jarida a Kano wanda ya ce wallahi irin wannan ya sa ya gudo daga America. Kowa yana jin shi a rediyon Murya America, ya dawo yana aiki a gida. To waɗannan dokokin su ne ake ƙoƙarin ƙaƙaba mana. To ya kamata tukunan mu nan, domin malam, ɗalibanku da ke cikin jami'o'i da kun yi magana cikin minti 30, minti 40 da Turanci za su fahimci ina, don suna da hanyoyin bincike. Amma mu nan da ke yawo muna neman abinci ne, idan ba an tsaya an fassara mana da Hausa menene matsalolin da ke tattare da wannan ba, don wani lokacin an ji a rediyo ko mutum zai ce, "A wannan ina ruwanmu da su?"
Haka ne.
Amma ana nan ba a ankara ba sai a ji dokar ta iso. Na bismillah ba.
Ina jin bari dan, tunda abin a taƙaice muke yi, In dan takaito su kasa.
Na.
Ina maganan shin allurar rigakafi kari na farko, tambayoyi biyu nake so yi.
Na'am.
Amma duka alhamdulillah ga Farfesa Kaita. Shi duk wannan maganganu da zan yi shine ahalin zikiri akan wannan lamarin. Shin allurar rigakafi kariya ce ko cuta? Tambaya ta biyu, ina jin dan bayanin da ya yi, wato ko da yake sai mutum ya zurfafa tunani zai iya yanke hukunci cewa cuta ce. Sai na biyu, alaƙar allurar rigakafi da shirin ƙayyade yawan jama'a. To waɗannan guda biyu su ne ake ta musanta su, kuma su ne babbar illa. Allurar rigakafi kariya ce ko cuta? Ina iya tunawa a Kaduna akwai lokacin da aka gayyaci malamai da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyi, har da na ƙasashen waje, har da United States Agency for International Development, algunguma la'ananniya. Aka zo a wa mutane maganganu, dukkanin maganganunsu ni din na karance su, a ce wai ana kula da lafiyar mata, mata na ta mutuwa wajen kaza, menene maternal mortality, bayan su suke shirya kashe su.
Menene irin waɗannan abubuwa. Har yanzu in ka ji ma ana maganar muhalli, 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 wannan ana alakanta shi da maganar yawan jama'a, domin akwai abin da suke cewa idan mutane suka yi yawa, yanzu kuma suna ta yawa, suka yi ma bayan ƙasa yawa, to za a gurɓata muhalli. Abin da ya fi a rage yawan jama'a. Akwai ma likitan da yake cewa duk in an kasa waɗansu hanyoyin dabara na rage yawan jama'a, a kashe talaka, don shi ke gurɓata muhalli. To saboda haka a nan da sarakuna da sauransu, ni an ce ma zan gabatar da takarda ne, na san halinsu, ban gabatar da komai ba, sai na kwashi takardu na zuba a jaka na hujjojina, waɗansu daga ciki. To sai aka zo aka saka ni cikin sahun wanda aka ba minti goma goma sai jawabi. To a nan akwai malamin da yake cewa allurar rigakafi malaman duniya irin su Kardawi sun yarda da ita, saboda an yi kiyasinta da addu'a. Tunda ana iya neman tsari da addu'a, ai za a iya neman tsari da allurar rigakafi. To inda ya tsaya kenan. To ni na yi nawa bayanan, amma na ce to ina da abin da zan faɗa akan wannan. Da ƙyar dai aka bani dama. Na ce to alaga ta malam, ni ba malamin addini ba ne, ni malamin jami'a ne, akan haka kuma aka gaito ni, amma a jami'ar a ɓangaren shari'a nake ɗan daidai gwargwado. Hatta maganan kiyasin nan ina ɗan karanta shi, ina ɗan karantarwa. Ka'idar da na sani na kiyasi, kowa ya sani, abu ne ma'auni ne kawai, amma ba kowane mai awo yake iya auna shi ba. Wani wata mas'ala ga ta ta faru, aka duba babu ita a Ƙur'ani, babu ita a hadisan ma in banza ala sama, ma'ana ba ta da cikin waɗannan tushen, amma sai aka kyalle ido aka hango wata mas'ala da ta kama da ita a bisa wasu ka'idoji wanda sai ma'aunin gaske ne zai iya auna ta. Idan aka auna aka ga sun yi kama iri ɗaya, akwai wani abu da yake ba da damar a gane sun yi kama iri ɗaya, wanda shine illa ko? To ai wannan an ba mu ma'auni, ma'auna addu'a da allurar rigakafi mu gani. Na ce ni na tabbatar addu'a 100% alheri ce, kuma ba sharri a cikinta, ga ta a Ƙur'ani, ga ta a hadisai, amma allurar rigakafi ba. To akwai photocopy na littafin Dr. Elione McBean. Na jin mace ce ko?
Mace ce.
Likita ce. "Vaccinations Do Not Protect" sunan littafin kenan. Duk allurar rigakafi ba su kare kowa. To akwai shafi duk da bayanan da ta yi ba shi ya dame ni ba, da kuma cases na kotu da ta kawo wanda mutane sun kai ‘ya'yansu sun samu illa, sun kai ƙarar waɗansu masana'antun haɗa magunguna, sun yi asarar dubbannin biliyoyi wajen biyan diya. To duk ta kawo irinsu. To amma akwai fakara ɗaya a wani shafi da take cewa akwai wata maɗaba'a a America, ana ce mata Morris Bill, shekara 3 a jere tana sa kyauta ta dala 30,000 ga duk wanda zai zo ya tabbatar musu da ingancin allurar rigakafi da amfani da cewa ba ta kisa. Shekara 3 ba wanda ya iya zuwa ya tabbatar a America. Na ce to wannan ya isa ya nuna mana cewa kiyasin addu'a da allurar rigakafi kiyasi ne alkiyas ma alfarik. Saboda haka a wajen alkiyas ma alfarik, idan hukuncin wancan gashi, to kishiyar hukuncin wannan za a ba wannan kenan, tunda sun zama kishiyoyi. Addu'a halacce, an yi ma umarni ga yi ta. Shine sai a nan take na ce to ba ina yanke hukunci ba ne, allurar rigakafi daidai, ku yanke makanku hukunci. To saboda haka maganar allurar rigakafi cewa ko magani ce ko ba magani ba ce, ya faɗa, kuma ɗan bayanin da ya yi ya isa nake ji. Ni ba sai na zurfafa bayani akan wannan ba, ina da ɗan sauran abubuwan da zan faɗa bayan wannan na faɗa, sai dai misalai kawai.